Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta ce za ta tattauna da masu ruwa da tsaki dangane da batun zanga-zangar da tsoffin jami'an rundunar za su yi a ƙasar. Sanata mai wakiltar Kogi ta tsakiya a Majalisar Dattawa, Sanata Natasha Akpoti, ta bayyana aniyarta na komawa bakin aiki duk da dakatarwar da majalisar ta yi mata. Hukumar Hisba a Kano ta kama kwalaben giya sama da 4,000 da ake yunƙurin shigowa da ita jihar. Yayin da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU reshen jihar Borno ta ce za ta wato zuwa yanzu ba ta yanke hukunci ba kan sauya sunan jami'ar da aka yi. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Lahadi 25 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Yulin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce tana da labarin zanga-zangar lumana wadda tsoffin 'yan sanda da suka bar aiki za su yi dangane da haƙƙoƙinsu na barin aiki, yayin da wasu daga cikinsu aka rufe asusun bankinsu na ajiya. Mai magana da yawun rundunar, Olumuyiwa Adejobi, ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Lahadi. A cewar rundunar, bayan samun labarin zanga-zangar da abin bai yi mata daɗi ba, duba da yadda wasu ke neman siyasantar da harkar jin daɗin tsoffin ma'aikatan 'yan sanda. Sanarwar ta ce dangane da maganganun da ake faɗa kan kamfanin da ke biyan haƙƙoƙin 'yan sanda da suka bar aiki, ba maganganu ne da aka fara su a yanzu ba, yana mai cewa dangane wato maganganu ne da aka daɗe ana yin su tun a shekarar 2024 da ta gabata. A ƙarshe, babban sufeton 'yan sanda na ƙasa ya tabbatar da gayyatar masu ruwa da tsaki domin neman goyon bayan su dangane da lamarin. A nan kuma, gwamnan jihar Edo, Sanata Monday, ya musanta zargin yin barazana ga ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party a zaɓen 2023, Peter Obi, bayan ziyarar da ya kai jihar a kwanakin baya. Obi dai ya ziyarci jihar ne a ranar 7 ga watan Yuli da muke ciki, inda ya bayar da gudunmawar naira miliyan 15 ga wata makaranta don ganin ta kammala ayyukanta. Sai dai bayan ziyarar ta Obi, rahotanni sun bayyana cewa gwamnan ya gargaɗi Obi kan sake ziyartar jihar ba tare da neman izini ba. To sai dai kalaman gwamnan ya haifar da cece-kuce kan kalaman na gwamnan. A wata sanarwa da mai ɗauke da sanya hannun babban sakataren yaɗa labaran gwamnan, Fred Itua, a yau Lahadi, gwamnan ya ce mutane sun yi wa kalamansa mummunar fassara. Sanarwar ta buƙaci mutane da su yi watsi da waɗannan zarge-zarge da ba su da tushe balle makama. Sanata mai wakiltar Kogi ta tsakiya a Majalisar Dattawa, Sanata Natasha Akpoti, ta bayyana cewa a ranar Talata mai zuwa za ta koma bakin aiki duk kuwa da dakatarwar da majalisar ta yi mata na tsawon watanni 6. Sanatar ta bayyana ƙudurin nata ne a ganawarta da manema labarai a jiya Asabar. Sanarwar sanatar ta ce za ta koma bakin aiki ne bisa hukuncin kotu da ya bata damar komawa. Sanatar ta bayyana cewa duk da dakatarwar da aka yi mata, tana ci gaba da gudanar da ayyukanta duk da cewa ba ta zuwa zauren majalisar. A yayin hukuncin na kotun da ke wato da ta dakatar da sanatar wato a dakatarwar da majalisar ta yi wa Sanata Natasha ya saɓawa dokar kundin tsarin mulkin ƙasa. Dakatarwar da majalisar ta yi wa Sanata Natasha na zuwa ne biyo bayan zargin da ta yi wa shugaban majalisar Godswill Akpabio na yunƙurin lalata da ita. To sai dai bayan hukuncin na kotu da ya baiwa Sanatar Natasha umarnin komawa bakin aiki, Majalisar ta ɗaukaka ƙara inda ta ƙalubalanci hukuncin kotun da ya baiwa 'yar majalisar damar komawa bakin aiki. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya ba mu tallace-tallacen ku ta kan lamba 08096399266. To madalla, labaran zai ɗora. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU reshen jihar Borno ta ce har wato ya zuwa yanzu bata yanke hukunci ba akan sauya sunan jami'ar da aka yi zuwa sunan marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Hadiya Wudil na ɗauke da ƙarshen labarin.
Ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya ASUU za ta yanke hukunci kan sauya sunan jami'ar Maiduguri zuwa Jami'ar Muhammadu Buhari. Shugaban ƙungiyar Dr. Abubakar Sheliya ne ya sanar da haka a wata tattaunawa ta waya da jaridar Punch. Ya ce ba da jimawa ba za su zauna domin samar da matsayarsu kan sauya sunan jami'ar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi a wani zaman majalisar zartarwa na musamman. Shugaban ya yi watsi da batun da mutane ke yadawa wanda ya ce san ba su sanar da matsayarsu ba zuwa yanzu. Daga ɓangaren ɗaliban jami'ar, shugaban ɗaliban Yahaya Mai Gari ya ce wasu daga cikin ɗaliban sun yi watsi da sauya sunan da aka yi. Yahaya Mai Gari ya ce ba zai ce kaso 100% na ɗaliban sun amince ba, domin akwai waɗanda ba su amince ba. Haka kuma jami'ar na gab da cika shekaru 50 da kafuwa wanda ake shirin gangamin taro. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya bayar da umarnin sauya sunan jami'ar ta Maiduguri zuwa Jami'ar Muhammadu Buhari domin girmamawa ga tsohon shugaban ƙasar da ya rasu. An sauya sunan ne ganin yadda tsohon shugaban ya bayar da gudunmawa wajen hidimtawa ƙasa a ɓangaren tattalin arziki, tsaro da ilimi. Hadiya Aminu Khalid Wudil, Matashiya TV.
To madalla, an gaishe da Hadiya. Hukumar Hisba a jihar Kano ta samu nasarar kama katan 4,800 na giya inda aƙalla kwalabe wato 400 na giya inda aƙalla kwalaben giya suka kai 4,800. Jami'an hukumar ƙarƙashin kwamandan shiyyar Dawakin Tofa ne suka samu nasarar a yau Lahadi. Mataimakin babban kwamandan hukumar Dr. Mujahideen Aminuddin ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa. A sanarwar samun nasarar na zuwa ne a wani sumame da jami'an hukumar na Dawakin Tofa suka kai da misalin ƙarfe 5 na yammaci wato na asubahin yau. Bugu da ƙari, Dr. Mujahideen ya ce kuɗin giyar ya kai aƙalla naira miliyan 10. Kazalika ya ce a halin yanzu motar tana hannun hukumar don faɗaɗa bincike tare da miƙa batun gaban kotu don bayar da umarnin lalata kayan.
A ƙarshe ya gode wa al'ummar jihar bisa namijin ƙoƙarin da suke yi na bayar da bayanai ga hukumar akan masu aikata laifuka a lungu da saƙo na faɗin jihar. Babbar jam'iyyar haɗaka ta ADC ta ce sabbin muƙaman da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya baiwa 'yan Arewa ba zai wanke shi daga halin da ya jefa yankin ba. Babban sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar, Malam Bolaji Abdullahi, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar. Jam'iyyar ADC ta yi watsi da muƙaman da shugaba Bola Tinubu ya baiwa wasu daga cikin 'yan Arewa a ƙasar. Daga ciki akwai ɗa ga tsohon shugaban ƙasa a mulkin soja Ibrahim Badamasi Babangida. A cewar jam'iyyar ADC, shugaba Bola Tinubu ya makara kuma bai cancanci yabawa ba a kan wato muƙaman da ya baiwa 'yan yankin na Arewa. ADC ta ce gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta rufe idanunta kan yadda ake kai hare-hare a ƙauyuka da manoma da barin gonaki, wato inda manoma ke barin gonakinsu, da yadda tattalin arzikin ƙasa ke ƙara durƙushewa. Jam'iyyar ta zargi Tinubu da karkatar da dukkanin muƙamai a Legas tare da wato mantawa da yankin Arewa fiye da watanni 20 da yake jagorantar ƙasar. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad ta nake cewa.